20 mu ji amsar an kawo. Kama da rediyo 20 mu ji amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko, da lamarin ka an kasa kin aure kuma an biko komai idan.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kaddara ko Ganganci wanda ke zuwa muku daga nan da lafiyan muryar zamani a wannan lokaci ƙarfe 9 na safe. Muna fatan masu sauraro an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Talata, kuma muna addu'a alkhairin da ke cikin ta Allah ya sa da mu da su, aka san kuma Allah ya kare mu. Muna addu'ar marasa lafiya na gidan asibiti Allah ya ba su lafiya ta shi kafaɗu, waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya muna addu'a Allah ya ji kansu ya kyauta hukunci, idan ta mu ta zai samu cika da kyau da imani. Muna addu'a Allah ya ci gaba da kawo arziki mai amfanarwa da zaman lafiya a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. To cikin sahalewa ta Ubangiji yau gamo a cikin shirin mun dawo a karo na biyu inda za a kasance tare da wato Talatuwa ko?
Dan tala da Talatuwa.
Haka kuma jakadiya alkhairi ba.
Wannan haka yake ba da kai ma dai ka ci wata kyauta ba sai na faɗa ban ka tashi tafiya ko maka.
Ai Ai alkhairi abin so ne a ko ina.
Gaskiya ne.
To barka mu da sake kasancewa.
Haka ne. To Buhari dan tala a shirin Kaddara, barkanka da safiya. Talata mu ne kuwa fatan alkhairi a cikin wannan shiri mai albarka, shiri tilo ɗaya a duniya wanda yake zakulo abin da ya shafi matsalolin auratayya ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma kullum muna faɗi manufar shirin, ƙoƙarin shirin ganin an samu daidaito musamman akan abin da ya shafi auratayya. So da yawa aure yana mutuwa da ba a gane menene, sai dai a rinka cewa auren wane ya mutu, auren wance ya mutu. To ba wai so muke ai ta faɗi auren wance ba ko wance ta zo ta ba da labari ko kaza, mu so muke ma a mu samu wata rana a ce yau an daina wannan mace-macen auren. Yanzu kuma ga wani shiri da ake zaman aure mai daɗi da daɗin aure. Yau to sai mu zo shi ma mu ta gaya wa masu sauraron mu, wanda kuma Allah da muna da yunkurin mu yi kanin wannan ko yayan wannan, mu nuna cewa mutane fa wai auren nan fa ana jin daɗin sa, kuma ya danganta da yadda kai ka gina abinka. Shi ko yaushe kamar gida ne, in zaka gina, in kai mai kyau ai za ga mai kyau, haka in ka dan yi dan jigari jigari haka za in kai kanci haka za ka kwatanta komai a haka yake tafiya.
Malam ko dillali ne kin ji an ce kanci.
To wannan shine da shine wato manufar mu a cikin wannan tafiya, kuma alhamdulillahi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Alhamdulillah.
Har yanzu dai kamar yadda masu sauraro suka sani muna labarin bazawara ta gidan haya da muke sharhi, ko in ce za mu fara sharhi tunda jiya godiya muka mika ga al'ummar jihar Kano na irin yunkuri da ake ta yi na wannan. Yanzu ma da na to daga a zagaye-zagayen da ne da yake na barko ta ɗorayin nan, din na shigo sai na biyo ta gidan shanu.
Alhamdulillah.
Manjanka yana nan shi ma daga nan ya haɗo ni da wata rafa. Daga nan ku bi na hankali yau ai da kirma zan dinga magana saboda yau na tambatsa.
Yau alhairan da yawa kenan.
Alhairan sun so.
To daga haka dai sai na tafi can, abin da zai baka mamaki sai ne zawa ciki can bilare da can gidan antumuni. Daga can na to da kunun tsamiya da kosai, na tsaya gurin MK na to mana da kaji, na zo nan wajen Mutala Ula aka karɓi lemo, na zo nan gurin Kwalwa mai kifi ya ban wata rundunar kifi, ni ban taɓa ganin kifin ma irin shi ba. A to ai daga nan na gaya maka
a kasan jiya ne jiki ya dan samu
kaga dole dai yau sai an abubuwa ko ba haka ba. Na zo nan wajen su Malam Hafizu, shi ma ya wannan sa su Hajiya Larai, duk da dai ta Hajiya Larai ba ta wannan ba ta tashi daga bacci ba. To daga nan dai ban karasa ko ina ba sai na gangaro nan Sabon Titi. Da na zo Sabon Titi shine na zo nan shago tara na rikito malam. To daga nan dai muka tafiya ta tafiya muka zo nan a Ja'in, daga nan muka zo nan Kwanar Ganduje, daga Kwanar Ganduje ka san ba mu tsaya ko ina ba malam, sai muka darfafi wajen Mai girma DPO na Sharaɗa da DCO muka gaisa.
A sosai.
Eh, muka gaisa. Daga nan kuma ba mu tsaya ko ina ba sai muka barko cikin gidan mai na Al-Isan.
Allahu
Ka san dole a je a gaishe da manaja.
Yana ta ɗago gaisuwa.
Manaja Muhammad, inda shi ma fa ya ce fa saƙon nan fa yana nan tafi.
Shi ma. To,
Haka ya ce, Alhaji ma ya ce saƙo yana tafi.
Alhamdulillah.
Allah ya sa albarka. Daga nan muka barka cikin kasuwar Sharaɗa, muga al'ummar Sharaɗa cikin kasuwa na ta hada-hada. Allah kawo kasuwa mai albarka. Muka yi branch a wajen Abdulhadi, inda aka tarbe mu da shayi da komai da komai. Ai to kaga ya saba, ka san shi ma jakadan alheri ne na kwana.
To shi ma an karar abin da aka tura su ne.
To daga nan dai muka yi niki-niki dai ga mu da kayan mu, muka shigo wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye, inda a karo na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar ba ma zan daina ba. Al'ummar jihar Kano, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Da hukumar wannan
Duk wani mai buƙata ta alheri, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
saka musu da
Akwai, kamar yadda na gaya maka, akwai ita hajiya da ke Sharaɗa. Muna godiya sosai, babbar malama wadda ta yi mana alƙawarin Allah da ta ci gaba za ta yi mana sauka da sauran abubuwa. To duk wani wanda yake tare da mu a nan da wanda baya tare da mu, mai buƙata ta rashin lafiya ko ta kuɗi ko ta haihuwa ko ta ilimi ko wace iri ce, mun saka shi a cikin wannan sauka da za a yi a wannan shekara. Za a yi mana addu'o'i da wannan tasha mai albarka da dukkanin waɗanda suka dafa wa wannan shiri da waɗanda suka dafa wannan tasha da jagororinmu, kowa da kowa yana ciki. Kuma kowa muna roƙon Allah ya biya masa bukatunsa, Allah kuma ya sa mata albarka da abubuwan da aka yi yunƙuri na alkhairi. Muna godiya sosai. To kamar yadda aka sani kuma, har yanzu mutane suna ta yunkuri, suna ta taimaka ita wannan bazawara, kamar yadda na gaya maka. Malama Amina Zango, kima mun miki fatan alkhairi da fatan kin isa gida lafiya. Ta ma baƙuwar mu ce jiya da ta kama mana ziyara shekara da shekaru, ta ce ta bar ta zo ta gaishe mu.
Na'am.
To mun gode, mu ne miki fatan alkhairi. Akwai mutuniyar taka ta kira ta ce Hajjaji Fage.
Ana saka Ana saka
Mutanen Fage. Ba abin da za mu ce sai dai godiya.
Sosai.
Akwai ita A'a, akwai ita ta Fage.
Shi ma fulogi ne a wannan shirin. Mai ƙarfi.
Yaya ta Fage ta ma'aiki ce ita ma.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Tana nan ita ma ta ce tana nan da yunƙurowar ta.
Allahu
Duk muna godiya sosai, masoya manzon Allah sallallahu alaihi
Kin san an yi magana ma'aikin Allah ne fa.
Haka ne. To muna godiya malam.
Na'am.
Kamar yadda kowane shiri mukan yi sharhi, mu ga darasin da muka ɗauka, mu ga kuma abin da za mu fitar, mu ga abin da za mu ɗauka, mu ɗora akan abubuwan da suka dame mu, da za a ji da waɗanda za a wannan.
abubuwan da za a
To a gurguje kan manta, malam Nazarti ya sai yanzu mai zo, ban sani ko mai ɗakin gabas ɗin dai mu ne mata fatan alheri.
Yana hanya, insha Yana
Allah ya ƙara mata lafiya. To malam, ya ka kalli wannan labari na bazawara mai gidan haya a farko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والله على ما نقول وكيل، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Jama'a masu saurari ne mana sallama a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A Hajji Asma'u, wannan labarin wannan baiwa Allah ya zama wato shakundum.
Haka ne.
Shakundum, domin komai akwai.
Haka ne.
Wani irin teku ne, ocean ne, da sai dai ka riski abinda Allah ya nufi za ka riska, abinda Allah ya hasko ma na darasi.
Haka.
Na fitar da abu guda 10 wa'inda darasi ne a cikin labarin.
Haka.
Da masu kyau da akasin masu kyau. Abu na ɗaya, akwai kyakkyawar makotaka a cikin labarin.
Haka.
Mun ji yadda makotaka da mutanen kirki take da daɗi, take da tasiri da jin daɗin zama.
take da tasiri, Haka.
Shine na ɗaya. Zan da kanta. Na biyu, akwai mummunar makotaka. Allah ka mana tsari da ita.
Amin ya Allah.
Allah ka kiyaye mu haɗuwa da makoci mara daɗin zama. To a cikin wannan labarin akwai Akwai wannan, shi ma za mu da kansa.
Akwai wannan.
Na uku, akwai biyayya aure a ciki. Irin yadda ake ba da labarai cewa Matan Hausa ba su da biyayya, ai matan Bahaushe ba ta da daɗin zama, ai matan Bahaushe ai kaza ai kaza. To a wannan labarin ba mu ji ba.
Babu wannan.
A babu. Akwai kyakkyawar biyayya a wuri a ciki. Daga ciki na huɗu, akwai zaman lafiya
tsakanin miji da mata.
Eh, wanda shi ma wannan ya akasta abin da wasu suke kallon wannan teburin na cewa ai kullum zuwa ake ana faɗan laifuffuka.
na saɓani
To labarin wannan baiwa Allah ya nuna mana cewa akwai kyakkyawan zaman lafiya a gidajen auratayyan mutanenmu. Lalle akwai wannan koken da ake yi, akwai shi, amma fa akwai kuma fa kyakkyawan zaman mai daɗi a cikin lunguna da unguwoyi na auratayyar ne, wanda zaka samu cewa mijin yana son barka, ita ma matar tana son barka.
a wasu auratayyar
In ban ce kunnen doki ba, to zan ce kusan kankan kan aiki.
Gaskiya ne.
Kawai dai al'ada ce da Allah ya bayyana a Alƙur'ani cewa siffa ce ta ɗan adam raki.
Gaskiya ne.
Daga cikin ayoyin Alƙur'ani Allah ya bayyana ɗan adam daga cikin wato halittarsa, genetics na halittarsa, wata halitta ce mai ƙorafi.
Ko ya ɗan ji matsa
ko ya ji ɗan zunguri sai ka je na wai kalli, bari in baka misali, kalli yadda mutum zai shekara yana zuwa kasuwa yana samun kuɗi, kwana ɗaya biyu uku in ba ciniki sai ka ji ai wallahi kasuwa ce sai haƙuri, ai ba a ciniki, ai Amma tana buɗewa za ka ji shi lif, sai dai ka dinga ganin bakan leda ana shiga da ita gida.
Ai kaza.
Gaskiya ne.
To a wannan labarin akwai cikar zaman lafiya tsakanin ta da mai gidanta. Yana cikin darasin. Abu na biyar a cikin labarin akwai taka tsantsan da rayuwa, wanda shi ma zan zo kansa zan yi bayani. Abu na shida, akwai tarbiyya a cikin labarin wannan baiwa Allah, cewa ita akwai tarbiyya a cikin jikinta, sannan shi ma mijin mai tarbiyya ne, shi ma za mu da kansa insha Allah. Abu na bakwai, akwai yarda da Ubangiji, shine fawwala Allah da yadda da lamarin Allah.
Kowace kaddara ta
kowace kaddara ta zo mai kyau da aka sinta. To a cikin labarinta akwai wannan, shi ma za mu yi bayani.
Na'am.
Abu na takwas, akwai kula da amana aure. Wato mace ta riƙe amanar mijinta, shi ma miji ya riƙe amanar matarsa. Ta ko'ina in muka kalli labarinta za mu ga cewa ta riƙe wannan amanar ta aure da aka wajabta mata kada a bayan idan mijinsu su ci amana.
Duk tsanani, duk
duk wuya, duk rintsi, kar su ci amana aure. To wannan baiwa Allah ta riƙe wannan, shi ma za mu da kansa. Abu na tara, akwai jin tsoron Allah. Akwai point mai ƙarfi a gurare da dama a cikin labarinta da yake nuna misalce-misalce da cewa wannan gabar abu kazan nan da bai faru ba, tsoron Allah ne taka rawar gani ya sa abin ba a samu matsala ba. Shi ma insha Allah za mu kalle shi. Abu na 10, akwai wato tsantsar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin labarinta. Shi ma zan kalli wasu gaɓoɓi da zan nuna hakan insha Allah. To wannan su ne ɗan abin da Allah ya hasko mini daga cikin labaranta.
Gaɓoɓi 10.
Gaɓoɓi 10. Duk da na san cewa kuma wa Allah masu saurari da raguwa al'umma wasu sun Allah ya haska musu wasu abubuwa.
Haka ne.
Eh, sosai. Amma ni Allah ya hasko min wannan, kuma insha Allah ina gani za mu ɗan yi bayani a kai.
Na'am.
A kamar magana akan kyakkyawar makotaka.
Gaba ɗaya ta ɗaya kenan.
Ta ɗaya kenan.
Na'am.
Wannan shine abin da kullum ake so musulmi ya dinga yawan roƙon Allah a kai, cewa duk wanda Allah zai haɗa ka da shi zama, Allah ya sa ya zama mutumin kirki ne. Saboda rashin ya zama cewa mutum ka makotance shi a halin bai da nagarta, to akwai babban matsala. Saboda wato cutarwa ce babba, musamman ga mutumin da yake yana da nagarta a tare da shi da wanda bai da nagarta. To wannan matsalar tana affection ɗinsa ta taɓa shi. A shi yasa za ka ga cewa masana halayyar ɗan adam suna faɗi, suna cewa wato ita zama da mutumin kirki Yana sawa ka manta garinku, ka manta garinku, ka manta komai naka saboda ka zauna da mutumin kirki. Idan kana da wata tsohuwar damuwa, zama da mutumin kirki sai ya mantar da kai.
Haka ne.
Idan kana da wani dankararren bacin rai, zama da mutumin kirki sai ya mantar da kai.
Gaskiya wannan malam, na yadda da wannan.
Idan kana da rashin gata, zama da mutumin kirki sai saman ma da gata.
Gaskiya ne. Wallahi kana fama da maraici, aka tana tare da mutanen kirki sai ka ji kamar baka da maraici.
Duka zai ɗauke ma.
Wallahi gaskiya ne malam.
Shi mutumin kirki makotaka da shi yana samar da komai.
Alheri ne. Haka ne.
A shi yasa zaka ga UC a daliyar sai wata magana yake cewa qaumun azizun jaruhum lakinnahum yaslu bihim an walidaini wa maulidi. Yace wasu kalan mutane ne da na zauna da su, ka gane ko? Duk wanda ya makotaka da su, to kakarsa ta yanki, ya haɗu da gyaɗar dogo, sannan kuma a yi mai sambarka, lakin lil istidrak, in ji malaman nahau, sai dai matsalar su. Ka ji fa ya gama yaban wa'annan mutanen, in ka zauna da su ka zama ka samu nasara, ka farin ciki ya same ka, waye ya same ka, sai dai suna da matsala. Ka gane ko?
Na gane.
Sai ce lakin sai dai matsalar wa'annan kirki, mutanen kirkin, matsalar zama da su, ya sulu bihim an walidaini wa maulidi, zai sa ka manta garinku, ka manta iyayen.
To, malam.
Lokaci ya
Ga lokacin talla ya ga dakta ma ya shigo ɗakin gaba.
Ga
Kar kuma manta talla.
Kan manta a gurguje bari.
Allah ga
Akwai mijin yawa.
Na'am.
Ya ba da biredi, mun tsaya a hanya ba mu taho da shi ba.
To.
To inda Allah zai to da kasan shine wakilin karɓa da kawowa.
Kuma ai bread ai.
Kai ma kana kamfanin ko?
Shikenan ne. To bari mu je mu karɓi saƙon talla.
To madalla, barkanmu da dawa a cikin shirin Kaddara ko Ganganci na musamman, inda muke tattaunawa kuma muke sharhi akan wannan labari na bazawara mai gidan haya, wanda malamin ne maka barka da zuwa makara yi a karo na biyu.
Karo na biyu ba.
Ga kuma ɗan jarida malami.
Yau guri yayi ga kamar ɗan jarida.
Malami ɗan jarida.
Ɗan jarida kuma
Malami, eh, a to.
Ai renan mamani. Ita ta rene
Da Allah ya saka da daidai. A ma sauraron mu wanda suke tare da mu, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to malam, muna ji kana bayani.
To ina cikin bayani kuma sai ga masu abun sun shigo. To muna ji bayani akan gaba ta farko, kyakkyawan makotaka. Shine na kawo maganar da UC ya faɗa a cikin daliyarsa cewa kalar wa'annan mutanen, manyan mutane masu daraja, masu mutunci, wanda in ka zauna da su za su zama ma uwa, su zame ma uba, su zame ma dangi, su zame ma yan uwa, suna da matsala ɗaya. Ji UC ya ce lakin yaslu bihim an walidaini wa maulidi. Dalilin jin daɗin zama da su sai ka manta garinku, ka manta unguwarku, kai in baka yi da gaske ba sai ka manta zuwa gaida iyaye.
Yan uwa ma sai mutum ya maita da su.
Sai ka manta ma zuwa ziyara. Ya ce to shi ne in mutumin kirki yana da matsala, wannan ita ce babban matsalar zama da mutumin kirki.
Allahu akbar.
Idan da zai na yiwuwa yana da matsala.
Na'am, Allah ya gafarta.
To kaga a cikin labarin wannan baiwa Allah mun ji gidan da ta zauna da wannan hajiyar.
Gaskiya. Hajiya, gidan hajiya.
Hajiya mata kirki. Allah ka yawaita irinsu.
Amin.
Wanda ta fahimci irin halin da take ciki. Kalli magana hakika nan na rago. Ta ce ya ban ga har yanzu magana kewa. Ta ce ai da haihuwar da ne ba a taɓa yi ba. Sai ta tausaya. Sai ta sa yaranta ta ce a kawo rago. Ta ce aka kawo irin fuɗaɗɗen ragon da mai ƙaho a mamurɗi.
To shi.
Ta ce ta ga ba a kawo naman gashi na mai jego ba. Kasan mai jego an ce in tayo ana dan buƙatar dakta, wato da iyaye sun yi ƙoƙari.
Abba.
Tun mace ta haihu malam sai ta kwana 40 ana yi mata naman gashi.
Amma yanzu ba.
Ya zama ku za a tambaya.
Ba ita yawa.
Naman gashi.
BC za a tambaya.
Da wani irin kunun kanwa irin nada. Dakta.
Murtuk.
Mutuk. Ka Ga naman gashin nan ba irin yankan zamani ba, tabka tabka ba, za ka ga an yanka naman gashi na mai jego.
Ba ƙwauro sunansa.
Ba ƙauro. Wallahi ya ja sama za ki ga an
Barkono barkonon nan ko?
Yawa.
Ice za Ice za ki ga an lafta shi a soro, dakta, sai ya cika soro.
To. Ƙwarai kuwa.
Ice na wankan jego a lokacin rayuwa da sauƙi. Yanzu ko ina jaja su ma duk an daina wannan abubuwan.
Duniya ta
Ai Gashi nan dai.
Duniya ta ɗaga.
Sai addu'a.
Musamman shi wannan naman gashin da kuke magana da kake kun ɗaga mana dai hankali na saka ta mata ne ba irin mai barkore barkore da
To yanzu dakta, ina ji in ba irin gidan su dakta ba, yanzu mafi yawan gidaje
Fala, fala.
Baba gaba ki sa masu sauraro ba.
Gaskiya na gaskiya.
Naman gashin nan ai na gaske ne.
Gaskiya kan sai an nemo.
Musamman mata na gida.
Ka san ranar ni ma mai ɗakin gabas ta da ce masa ina sha'awar, kana ji, na ce ina sha'awar nama. Amma soyayye irin na mai jego. Sai aka je aka siyo naman rago. Sai aka soya.
Eh, Allahu akbar. To irin na mai jogon ne.
Ka san ai shi naman rago aka soya musamman sai ka dan barbaɗa masa irin kamar yajin daddawa. Ko yajin daddawa ne ka sa shi a cikin nama zai nashe shi.
Amma Asma'u, Aka ce shi naman jego na mai jego da naman sallah na layya, duk inda ka kai da ka me da shi yayi daɗin wa'annan baya daɗin su.
Eh, duk To dai ni dai tunda na kaddara daji daɗin sa ko mai ɗakin gabas ina ne.
Ƙwarai ya kyauta.
To za mu ji a cikin labarin baiwa Allah nan zama da wannan hajiya ya mantar da ita. Wannan baiwa Allah wannan zama da hajiya ya mantar da ita matsalar garinsu, ya mantar da ita matsalar rashin da suke fama da shi. Sannan za mu ga cewa har kayan ɗakinta sai da hajiyar ta sa aka samu mata ce kayan 'yan Dubai ta sa aka mata. Ta ce matsalar komai sai ta ce ita kuma sai ta zama yatta. Ta ce baba ta hajiya baba da haka da wannan kaddarar sai da gidan ta taso, ashe ita aka sayo da gida.
La ilaha
Ta ce kwana ta tana kuka.
Sarki.
Kuma aka je aka samu gidan da yake shi kuma ba zai ɗau mace ba.
Mutane Ƙwarai.
Hajiya ta ce to sai dai a yi haƙuri.
Iya nasu ne.
To wannan abu mun tausaya wannan baiwa Allah. Sannan a dai wannan gidan sitil aka samu mummunan makotaka.
Ta shigo da gawa ba.
Ta shigo daga wannan fasikar abu mara daɗi ne wacce take tana shashanci wannan baiwa Allah.
Ƙwarai.
To kaga wannan, amin saboda Annabi alaihi salam, wannan matar da shashanci da ta zauna da ita ai sai da ta so fita jefa ta ce wai mijinki na ga fa bai da wani abu, ki mun magana yanzu in nema masa wani abu. Ma'ana tunda ita ba hanya mai kyau take bi ba, Kowa ma ya faɗa.
Kowa ma ya faɗa.
A nan muka ga cewa lalle lalle gabar da zan magana akan ta, taka tsantsan. Mijin nata bai rufe ido ba. An ce mutum yana ruwa ko ya faɗa ruwa, in ka miƙa mai takobi Amma da yake mai addini ne shi bai ba buƙaci takobin ba ballantana ya kama.
Sai ya kama. Allahu.
Ya ce ki bi matan nan a hankali, Allah ya gafarta masa.
Amin.
To a wannan kyakkyawan makotakar da wannan akasin wannan makotaka mara daɗi, za mu ga akwai akasi kuma akwai darasi, tunda duk a gida ɗaya aka yi haka. Shi sa za ga a cikin hadisi na magana kyakkyawan makotakan nan, hadisi mai lamba na 620 a cikin Sahih Buhari, Imamul Buhari ya fidda hadisi da ya kira shi da suna babu haƙƙul jiwar fi qurbul abwab, babun da yake magana akan haƙƙin makoci wanda ƙofar ku tafi kusa. Kaji ba musulunci da ta da komai, makocin da ƙofar ka tafi kusa da shi.
Wal jari zil qurba.
To ka suratul nisa'i.
Wal jari junubi Sahibu bil jambi.
Jarul junubi wa sahibu bil jamb. Suratul nisa aya ta 36. Ubangiji ce ko wal jari zil qurba, da makoci na jini, makocinka ne amma kuma jini ya haɗa ku. Wal jari junubi.
Wal jari Junubi.
Da makoci amma na nesa ne, ma'ana ba ku da alaka da shi, amma ne zama ya haɗa ku. Sai ce wa sahibi bil jam, da makotaka ta ɗan lokaci, kamar malamai suka ce kamar makotakan zaman mota ko makotaka ta zaman makaranta.
Dan kankanin lokaci.
Wanda lokaci za a yi ko ta abin hawa.
To duk anan kana buƙatar Allah ya baka makoci mutumin kirki.
Gaskiya ne.
Domin a irin wannan mummunan makotakar ana samu cewa abin da yake bai shafe ka ba ya zo ya shafe ka. Ai mun ji a labarinta, banda Allah ya shiga cikin lamarin, ma'aikata da suka kewaye gidan, ita ma da ta shiga tashin hankali.
Gaskiya tunda dai a ciki take.
Tunda kaga gawa fa aka kawo
Tunda kowa zai tattara shi za a tafi da shi.
To
Bincike ne zai bayyana, kuma binciken malam sai abin da aka yi.
To amma za ka ga yadda Allah ya zare ta cikin hikimarsa, saboda mai wannan gawar ta ce Da aka buɗe fuskarsa, da ganin mutumin kasan maji daɗi ne. Ashe wasu kuɗaɗe ne masu nauyi aka je akan wannan kuɗaɗen aka yi abin da aka kau da shi.
Aka karɓe su.
Kuma ita kuma matar, tun da ma'abociyar son duniya ce ko ta wace fuska, aka ce za a bata miliyan 10 ta zo ta ajiye gawar a ɗakinta.
La ilaha
Kuma ta zo ta aji. Banda kuma a cikin labarin ta zamu ga cewa tana kawo kalan mutane daban-daban daban, tana mu'amala da su. Ka gani ko? Wanda wannan abun har shi mijinta sai da ya nemi wanda yake dalilin zamansa a gidan, ya ce ba ruwanka, kaji ba?
Kuɗi kawai ya sa.
Saboda shi ma kuɗi yake nema. Amma mijinta saboda mutumin kirki ne, ya ce take gaya masa, ta ce ta ce da ni ka zo za a nema ma abin yi. Ya ce a na haƙura, saboda mai yana da taka tsantsan kuma mai addini ne. To wannan akwai wannan darasin. Sannan daga ciki za mu ga cewa wato akwai biyayya aure, ita ce gaba ta uku. Duk irin labaran da ake barawa na faɗace-faɗace da muke ji a gari, da rashin zaman lafiya da muke ji a gari, da ma wannan makaranta mai albarka da ake kawa da cewa ana ta faɗa, yau an yi faɗa, yau an rabu, a labarin ta babu.
Gaskiya.
Dakta, an ban mantawa, a kafin tsallaka wannan, akwai wani gida, dakta, a wannan irin matsalar da ake zama na zaman gidan haya, tunda kaga yanzu, dakta, an samu ci gaba. Da muna yara, mu yanda muka san gidan haya, zaka ga gida ban ɗaki ɗaya, amma akwai ɗakuna sama da 10.
Ko 20.
Ko 20, ban ɗaki ɗaya. Wannan ya kama ɗaki.
Gidan Yarabawa.
To ba wanda kama suna, dakta, a can can gefen unguwarku, ba da wani gida ba, wani lungu lungu ɗan menene.
Shi ma haka.
Banda kama suna, lungu yan menene.
Gyara kimtsa da kyau.
To ɗaki gida ɗaki tara ne a cikin gidan, ban ɗaki ɗaya.
Mama ta hana.
Kowane mutum ya kama ɗaki ɗaya, mazaje tara ne a cikin gidan, matan aure guda tara, kuma kowa da 'ya'yansa.
Ya zo an yi layi.
Wannan wace kwamacala za a yi? Amma ana zaune sai Allah ya kawo wayewa, sai aka ce a ai akwai ƙauyukan gefen Kano, lokacin ana sai da fili 5,000 a nan yankin Ɗorayi da waye, a fili 5,000 ne a lokacin. Sai aka fara samun labarin za ka samu gida da wuce 30 by 25, ka ɗan gina gida ɗaki biyu da kicin da ban ɗaki, ka zo ka kama da kuɗi mai sauƙi, daga kai sai matarka. Sai aka daina zama irin wancan na kwamacala.
Gaskiya, amma Gaskiya gida da yawa wallahi haka ne, ai ta jira.
da duk wannan zaman aka yi.
Kuma ka shiga bayan gida, duk abin da ka
Dakta, in baka manta ba, in hancin ka ya fara ɗaukar bashi, tun daga farkon layin zaka dinga jin ɗoyi yana tashi.
To ai saboda ai gambiza ta yi
Cakwake ta yau.
Amma ana nan sai Allah ya kawo ci gaba.
A cikin irin wannan rugun tsimin, wata rana akwai dan Fulani.
Na'am.
Shi ma yana cikin wannan gidan haya. Sai suka Sai suka zo aka irin kwanan nan, irin lokacin zafi.
wanda muke faɗe din. Ai dole ne zafi wasa da mafici.
da iyalinsa Sai ka zauna kai zaman na kare ki. Ka gane? To a ciki akwai makocin da kusa.
Haka ne.
To dama yana ta haƙon matar. Ana wannan
Ita ma dole a labarin mun dan jiji irin wannan abubuwa.
Sai an yi dama.
Sai an yi mana.
Kwalabo.
Kwalabo ne, sai an yi.
Ai Allah ne ya kaddara aka daina yi yanzu.
Wallahi ci gaba ne fa.
Ci gaba ne.
Dakta.
To malam, bara ƙara samu a guje. Saboda haka sai wannan shi makocin.
Na'am.
Sai da sun kwanta din, sai taho da magagi, yana sani ba.
Daman suna sane suke
ai. Sai ya zo sai ya nemi ya afkawa ita wannan matar, wannan bafulatanin.
Makocin.
Ai shi ma dama idan sabi kasan Fulani, Allah ya kara musu lafiya.
Kakannin
sai ya tashi ca yake cewa, sai ya cakume shi ya ce kai din magaga ko din magangan shi. Din magaga, wai magagi ne ya kai shi ya zai taba masa mata ko kuma ganganci ne.
To dakta, an samu ci gaba.
To malam sai ya ce din magaga.
To magagi kenan.
Sai dirka masa wani kutufo.
Wato
da ya ce magagi, kaga ƙarya yake, yana sani kenan ya afka malam.
Haka ne.
Amma da ya ce ganganci ne wannan, sai a dan masa afuwa.
To dakta, mu dan dawo, wani dattijo ya rasu, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ya ce min shi bai yadda a wannan zamanin akwai talauci ba. Sai na ce haba baba, na ce haba baba. Ya ce yaro, ya ce ni da na taso na tarar da duk unguwarmu ba mai riga guda biyar sai sarki ko attajirin unguwar. Ya ce amma ga kunan yara irin kunan da riga 100.
Ya ce kaji naɗa, ya ce a birnin Kano, ya ce wallahi na san lokacin da wallahi in ka ga mutum da takalmi a kafarsa sai mai rufin asiri.
La ilaha illallah.
Ya ce duka ake zuwa a samu fatan nan ta ragowa yankan laya a tattara a ɗan rufe ta a yi mata hanci a sa. Ya ce ka ce mun da talauci.
To malam, ga babban misali ma, ina batun su faci da ake.
Na facin riga duk mun yi wayo mun tarar.
Liƙin takalmi.
Liƙin da suwaye da
Duk mun wayo a sama'u duk wadatan mutum, duk wadatan mutum a da sai ka ga rigarsa da faci.
Gaskiya.
Akalla uku, huɗu, biyar. Lokacin da 95 ta zo, 96, lokacin wajen lokacin Abacha ɗin nan, yan China suka zo Kano, wadata ta sutura ta wadata, sutura ta wadata.
Sai suka taho kenan.
Eh, amma wallahi ina gaya miki Hajiya Asma'u, a da dattijan nan ya ce mun, ya ce yanzu albarka ce fa babu yaro.
Allah.
Na ce me isa baba? Ya ce yanzu magana gidan hayan nan da muke, Asma'u, a da kan kaga gidan haya aiki ne, amma irin wannan gidajen su ne fa mai ɗaki tara, ban ɗaki ɗaya, mata tara, mazajen su tara, kuma kowa da yaransa, kuma ban ɗaki ƙwaya ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Sai wadata ta zo, kuma ɗaki ɗaiɗai.
Kuma duk haka ake.
Asma'u.
Mace ma da 'ya'ya bakwai.
Wadata Allah ya kawo wadata, aka dinga fita wannan 'yan ƙauyukan na gefen badalar Kano ana siyan fili 3,000, 2,500, mutum yana gina ɗaki uku.
3,000.
Wallahi haka aka dinga sai da fili a Ɗorayi.
Fili na farko na Dubu nawa, naira 12.
Wallahi haka aka dinga sai da su.
Ko wani wan ba
Kaji ko? Haka aka dinga sai da su.
Naira 12. To wallahi.
Naira.
To a dafa ba wannan fa hikimar.
Gaskiya.
Amma mai wadata ɗan gata shine ake masa yankan zaman gandu. Gidanku ƙato ne, sai a ce to a fitan masa da waje a balla maka kai aure. Amma wanda yake fa wagai ruhum, wancan gidan mai ɗaki tara fa, shi fa zai je fa Shi can fa zai je samu fa.
can za a kai shi. Na an masaukinsa.
Kuma kallon yadda ake biyan hayar, dakta, ni na yi wayo na gani.
Na'am.
Wani wata 3 ake biya, wani wata 6. Da wuya ka ga mutum yana da wadatar da zai biya hayar ta ɗaki ɗayan a shekara.
Gaskiya.
Ya biya kuɗin shekara ɗaki ɗaya da wuya. Sai dai ka same shi ya zo ya ce da Allah gashi na wata 3 aka samu. Shi kuma mai gidan dama irin tsofaffin attajiran daɗin nan ne, sai ce ba komai ba komai dai ka akan lokaci. Haka fa ake yi.
Gaskiya.
Ana nan ana nan ana nan sai Allah ya kawo mutane wadata. Wadata ta zo, abun hawa ya wadata. Da sai dai ka ga mutum da keke, duk kuɗinsa keke za ka ga yana hawa.
Gaskiya.
Babur ana samun a
In ya kuɗi sosai za a gan shi da farin fankeke, wani farin keke mai ruwan silba.
Farin Eh.
Wannan rali kenan.
Shi ne marsan rali.
Rali.
Kwarai.
Shi ne marsan dinda.
To ga kuma wannan Bespan wanda ake ce masa zabuwa. Yan zabuwa.
Ƙwarai
Duk daga baya. Da haka dakta, in muka kalli wannan labarin za mu ga akwai darasi na cewa Allah ya ba mutane yanzu iko mafi yawa suna iya samun su dan gina gida ko ya yake. A nan nake tuna wani karin magana na Laraba da suke cewa wadan mis jambaka ka balan majja'ika, ka dansasa kwiɓinka kafin shimfiɗarka, ka dansasa kwiɓinka kafin shimfiɗarka. Shi ba sharaɗi ba ne sai kai kuɗi za ka yi aure, ba sharaɗi ba ne ba sai kana da kaza za ka yi aure, amma sharaɗi ne ya zama kana da ba'a. Ko manista da'a min kumul ba'a falyatazawwaj.
Haka yake.
Me ba a nan? Ba'a ya zama iyayenka suna da gurin da za su yi ma aure su saka. Ba a ya zama iyayenka suna, za ka ga an ce a da sai an shekara ana ci da kai. Ba za a iya sai ma rago a duk wannan iyayen da Allah ya saka musu da sun yi. To ba a tana nan akan cewa in ba ka da sana'a da za ka iya ɗaukan nauyin matar da za ka aura, ka haƙura. Haka ne dakta?
Haka yake.
Domin mai Annabi sallallahu ya fitar da solution. Aka ce wanda bai da iko fa alaihi bisawmi, ko?
Alternative.
Fa alaihi bisawm, ga azumi nan zai ba shi garkuwa. Ai shi ka ga ayoyin da Allah ya magana akan aure, me Allah yake cewa? Falyasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihumullah min fadli.
Haka yake. min Fadli.
Allah ya ce duk wanda bai da ikon yin aure ya haƙura.
Gaskiya.
Ba ni na faɗa ba, aya Alkur'ani ce, falyasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan. To a tauhidin Bahaushe ana samun mutum shi kawai ba shi ma da yanda zai yi, zai ce shi fa sai ya aure.
A hadishin Bahaushe ke.
Kuma yau da goben ake faɗi.
To yau da To ki kallafa wannan labarin wannan baiwa Allah.
Yau da goben ita ce. Wanda yake Shi ma malam ya zaman yake kasance bare a ce ka tashi ba.
To, kullum.
Ba sharaɗi ba ne sai kana da kaza kana
Kuma kullum karuwa kuke. Ba wai baya ake ci ba, karuwa kuke kuna producing
A sosai kuwa.
Na faɗa ba sharaɗi ba ne sai kana da kaza kana da za ka yi aure, amma sharaɗi ne ya zama ba'a da annabi faɗa kana da financial ɗin da kana da sana'ar da za ka iya ɗaukar nauyin wacce ka aura.
Sosai.
Sannan kuma kana da iko na inda za ka sa ta. To in muka kalli, idan muka kalla za mu ga cewa a cikin labarin nan akwai fi wannan sakacin, akwai wannan sakacin, saboda shi ya haifar da aka haifi 'ya'ya 11, au, aka zauna a gida 11. Gida 11. An zauna a gidan haya guda 11, amma wannan 11 za ka ga cewa babu ikon da za ma iya biyan ɗakin kowane haya. Ai kaga gidan hajiyar nan, ai wani ɗan uwanta ne ya biya kuɗin gidan. To daga cikin darasin muna kira ga al'umma, mutum ya dinga addu'a Allah ya fallala masa, ya bashi wadatar da zai iya yin aure. Saboda idan babu wannan wadatar ka zama kallon alin nas, kai aure ka koma maula, mutum ya aure yana maula, ai bala'i. To waye sa ka?
An shiga matsala.
Mutane wallahi ba sa taimaka.
To kayi aure, kayi aure, kayi aure mace ka yanzu cikin nan mace in ta samu ciki ba abinci mai dan da zai gina mata jiki ya je, to kuma ka je ka ɗauko 'yan mutane.
To abu da yawa Da matsala wallahi. An zo zancen haihuwan ma ai wahala ake sha.
Eh, ka yi aure biyan haya ya gagara, ta koma gidansu, an ce ka nemo abin da zaka zo ka biya ka ƙi, kuma ba ka da sana ka ce ai Allah ne bai baka ba.
To yanzu alaga ta malam, da kana yawan jin ana yi wa mata CS.
Gaskiya.
Ba mu sani ba da.
Saboda mai ba a yanka mace a ɗauko mutum a cikinta.
Eh, gaskiya ni dai da ban sani ba sai yanzu na dinga jin abu.
To ai abincin da matan suke ci a da, kaga kuka.
Kuka.
Kuka tana ƙara basi.
Da tuwon dawa.
Da tuwon dawa da duk wani abu na nau'i na gero mai ƙara ƙwarin ƙashi.
Da geron nan da ake da muke ci da.
Eh, kaga su kunin kan wannan da ake sa. To amma yanzu fa kiwon fa Indosi take ko ce.
Indomie ce.
Taliyar in yara ba.
To saboda haka dakta, za mu kalli a cikin darasin wannan labarin, muna so al'umma su kalli cewa lalle lalle kada mutum ya dinga yin abu bai yi lissafi ba.
Gaskiya.
Da yanzu banda al'umma annabi sun kawo wannan baiwan Allah ɗauki wannan rayuwar tarbiyyar wa'annan yara ina za a faɗa ta?
Ga ba makaranta fa shekarar.
Kuma ba su da dangi a garin nan.
Ba kowa yanzu ba dangin.
Ba su To ba 'yan nan ba ne ai.
Ai dangin Ina ji dangin baban.
Eh, garin ya watse babu inda suke.
Ba su da In ka ɗauko ta ka ce ta je ta nemo wani bata sani ba.
To.
Kuma dangin can iyayen nata ita ma ba wa'incan yan ta'adda da sauran abubuwa.
Babu. Duk babu.
Babu, ba ko daga ita sai wa'innan, to ta ina za a fara?
To Asma'u, da Allah ya sa an samu foundation a asalin zamansa da ita, yana da yanda zai, duk da Allah ne dai mai bayarwar, amma Ubangiji ya ce mana mu dinga lissafi.
To ga lissafin lokaci yayi mana sai dai mu dora gaskiya dakta.
To ga kuma dakta bai gobe sai in ban mai wajen ya su kwana.
Bismillah wa sallallahu ala nabiyil karim.
Eh.
Alhamdulillah malam Gali, afwan, kai ma baka ce komai ba sai gobe.
Sai gobe ai ba
To gaskiya ina son amfani da wannan dama mu yi godiya, mu ƙara godiya ga kamar da jiya malam abin da kuka yi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Gobe ai muna da lokaci. Gobe sai a
Mama, Allah ya saka miki da alkhairi. Na faɗa jiya dole mama ta kuka ba dan ko ba, addalu alal khairi ka fa'ilihi.
Ka fa'ilihi.
A ce Allah ya zama silata wannan mata wannan musifa Allah ya janye mata. Ma gali ya faɗa shi ma jiya, Allah ne kaɗai ya san abin da Allah ya tare da mata.
Allah.
Saboda haka muna godiya ga dukkanin al'umma da suka taimaka, kuma wannan ƙofa abu da take muna addu'a. Wannan mata, wannan ta goma shi da ta samu, malam, sai in Allah ya kai mu gobe za mu ƙara bayani cewa ta yi same shi ne silar tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya fake da shi ko yana Allahu akbar.
Mu mun yi kukan mu lokacin da mama ta yi buga mata waya, ta ɗauko sai take aka ce me zaki ce, sai ta ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ugulika.
Allah Allah Al-Fatih Allah eh Mabudin abin da yake a rufe,
Ta yi kamun ta yi kamun kaba da manzon Allah sallallahu
Gaskiya.
mabudin abin da yake a rufe.
alaihi wasallam. Kuma da sallallahu ya ga mana ya tawassuli bi jahi inda Allah azim.
Sallallahu alaihi wasallam. Fa inna jahi inda Allah azim. Allah
Saboda haka muna godiya ƙwarai, kuma ta yi kamun kaba ne da manzan Allah. Duk wanda ya kama kaba da manzan Allah, shi yasa wata rana Shata a gurguje a sakan biyu, shine an zo ana irin gasar nan ta mawaka, duk mawaka Haruna Uji zuwa ya sun zo kullum, sai a ce aka ba Shata ya fara ya cinye, sannan sai aka ce a bar shi a ƙarshe, duk suka yi.
zai yana da mafita. Na'am. Allahu akbar. Eh. Na'am. Mhm. Mhm.
Ana zuwa gurinsa da ya buga ganga sai shiru, sai Allah ya sako masa ilhama, ya ce na tsaya ga Annabi Muhammadu, sai ya cinye.
Allah. Mhm. Dan baiwa ne fasali. Allah Muhammadu mun tsaya ga annabi
Ina ga Sosai kuwa.
Mu ma mun tsaya Ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
To masu raro, ya abin da ya sau kenan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah za a dora a inda aka tsaya a sharhi na labarin Bazawara Mai Gidan Haya kenan. A madadin waɗanda muka kasance da su, malaman kenan, Dr. Nazir Dattiya Sayyadi da kuma Malam Salu Isa Sani Mai Nage da Gali Sabo Ƙofar Nasarawa, sai jagoran shirin Asma'u Sadiq da kuma Hamisu Musa Sidi, Tijjani Alfindiki, Maryam Usman Muhammad da Yusra Ismail Zubair. Buhari Isa nake muku fatan alkhairi, mu tara goben insha Allah. Wassalamu alaikum.